Shikenan, wannan bayani ya ƙare insha Allah. Dangane da hukuncin da ya shafi haɗa sallah, jama'ar musulmi, mas'ala ainihin wato dangane da sallah dai, Allah Maɗaukakin sarki ya farlantar da yin sallah lallai tilas a yi ta akan lokaci. Qur'ani da kanshi ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai dai sallah farilla ce. To yadda sallah take farilla haka take dole tilas ba makawa a yi ta ainihin akan lokaci. To wannan aya bata kawo wani sassauci ba, ta ce in dai kai mumini ne wajibi ne kai sallah, in dai kai mumini ne kuma za ka yi sallah to dole ka yi ta akan lokaci. To da waɗannan ainihin bayanai ne sai malamai suka tabbatar da cewa babu shakka sallah akan lokaci wajibi ce, kamar yadda yake ita kanta yin sallar wajibi ne. To sai dai ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa an samu wasu halaye da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan ainihin jinkirtar da sallah daga lokacinta, ko kuma ya jawo ainihin wato sallah lokacinta bai yi ba sai ya yi ta, ko kuma lokacinta ainihin wato ya yi sai ya ƙinta sai ya ƙetare har zuwa wani lokaci. Duk ainihin an samu wannan a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To daga nan ne sai malamai suka ce to tunda ko haka ne labudda ashe a san cewa wannan larura ce wadda yake addinin musulunci ya iya karɓan hamzari a kanta. To na daga cikin ainihin wuraren da akan samu saɓani irin wannan shine halin da ainihin mutum ya samu kanshi a halin tafiya. A halin tafiya misali zan yi mana duk waɗannan abubuwa ba dandalin a tsaya a yi karatu ba ne akan wannan matsala. Za a zo a fara karatun Sahihul Bukhari kwanan nan, za ka je ka ji bayanai dalla dalla cikin Sahihul Bukhari, amma yanzu sai dai mai ishara akan abubuwa da ikon Allah waɗanda sun ishi mai neman gaskiya domin ya gamsu. Halin tafiya yana ainihin halattarwa da mutum ya jinkirtar da sallah daga kan lokacinta ko kuma ya ainihin ya sallah lokacin ta bai ba. Bari mana misali, mutumin da ya tashi daga nan garin Zaria zai tafi ainihin Lagos, sai ya zama ƙarfe 1 na rana mota za ta tashi. Idan motar nan ta tashi, mota arna ce, ba ruwansu da addini, ba ruwansu da tsari, babu yadda za su yi su tsaya maka in lokacin sallar la'asar yayi. Ta kuma ma in za a tsaya, za a tsaya ne kawai domin wata buƙata wadda ba za ka samu damar yin sallah a wannan halin ba. To shikenan, tun da yanzu a nan Zaria lokacin sallah a zahar yayi maka tun ba a tashi ba a tasha, to shikenan za ka ainihin yi sallah ka ta azahar a nan take a tasha, ko kuma in ka san ma tun haka za ta faru ko daga gidanka za ka iya yi, sai kai sallar ka ta azahar sai kuma kai sallar la'asar. To kaga tun da baka riga ka bar yankin garinku ba, ba za ka yi kasuru ba, baka fara kasur ba. Yanzu tun da a cikin gari kake, kana nan baka fita ba, dan ka isa tasha kawai ko dan ka isa iya inda ainihin za a shiga mota, tun da dai bai kai matsayin bayan gari ba, za ka yi sallah azahar raka'a huɗu, sai ka sake tashi sai ka yi sallar la'asar raka'a huɗu. To yanzu ka ga nan azahar ka yi ta akan lokacinta, la'asar ko ka yi ta tun lokacinta bai ba, wannan shi ake kira jam'u taqdimin. Ka jawo sallar da lokacinta bai ba, ka yi ta a lokacin da yake ba nata ba. Wannan ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin amince da haka, ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Sannan kuma ko a ce yanzu za a tashi ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 10 na safe lokacin sallah azhar bai ba. To kuma in ainihin wato ka ce za ka yi sallah azhar a lokacin nan ba te ba, domin lokacin ta bai ba, to abin da za ka yi shikenan sai ka ce bari ka shiga motar. Sai kuka je lokacin sallah azhar yi muku kuna cikin mota, su kuma arna ne suka ce ba za su tsaya ba. To amma ya zan garin da za ku isa zuwa ƙarfe 3:30, ƙarfe 4, 4:30 kun isa. Shikenan ana isa garin sallah azhar din sai ka fasa yin ta a cikin mota, kuma ba za ka yi ta ba kafin ka shiga mota don lokaci bai ba. To in kuka dira garin da za ku dira ƙarfe 4, ƙarfe 4:30, ƙarfe 5, yanzu ka jinkirtar da sallar azahar kenan zuwa ta shiga lokacin sallar la'asar. To wannan kuma shi ake kira jam'u ta'khirin, ma'ana haɗa sallah tare da jinkirtar da ɗaya daga cikinsu, ma'ana ka ainihin jinkirtar da azahar kenan ta kai lokacin la'asar. Wannan duk ya zo a cikin ainihin hadisin da ne mana ishara daga Anas. Anas dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance ainihin yana yin irin waɗannan abubuwa baki ɗaya, suna nan a cikin ainihin Bukhari da Muslim kamar yadda na faɗi. To wannan saboda larurar tafiya haka ya halatta insha Allah. Haka nan kuma saboda larurar ruwan sama. Larurar ruwan sama ta kasu, akwai larurar ruwan saman da zai zama an riga an caɓa ruwan saman da yake In kuka ce za ku fita daga cikin masallacin nan domin ku dawo an jima zuwa sallar la'asar, ba zai yiwu ba, ko kuma ba zai iya yiwuwa yanzu in kuka fita ku dawo sallar magariba ba. To saboda wannan ruwan sama, ko saboda wannan duhu, ko saboda caɓi, ko saboda matsala wadda take da alaƙa da ruwan sama ɗin, sai ku haɗa sallar magariba da sallar isha a lokacin ita wannan sallah ta magariba. A ce yanzu ƙarfe 7 shikenan sai kuka ga gashi nan an camɓala ruwa yadda yake lallai ku da kuka zo masallacin nan in fa kuka fita bayan magariba ba za ku iya dawowa isha ba. To shikenan yanzu sai a kira sallar magariba, sai a tashi nan take sai a yi iqama a yi magariba, nan take sai a sake tashi sai a yi iqama sai a yi isha, to sai kowa ainihin ya tafi gidan shi. To haka in azahar ce ko la'asar ce ko makamantan haka, ana iya haɗewa la'asar da azahar, ana iya haɗewa magariba da isha, amma kiran sallah ɗaya ake yi, iqama biyu ake yi. Malikiya ne suka ce za a yi kiran sallah na biyu a cikin masallaci ana mai sauke murya. Wannan ba shi da asali a cikin sunna, ba za a ɓata lokaci a waiwaye shi ba. Abin da ya zo kaɗai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iqama biyu, kiran sallah ɗaya. To abin da manzon Allah ya faɗa shine gaskiya, ba a cin gyaran shi, ba a yi mishi ƙari, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To jama'a kun ji wannan. To wannan ruwa ko da bai faru ba, sai dai aka ga ga hadari ya taso, in muka bar hadarin nan ya sauka har ba mu sallar magariba da isha ba, muka ce bari mu sallar magariba, in ko muka tafi gidajenmu to ruwa ba zai bari a dawo a yi sallar isha ba. Yanzu ba a yi ruwan ba kenan, hadari ne taso ganga ganga, sai a yi marmaza a yi sallar magariba, a yi sallar isha nan take ba tare da jinkiri ba ko kaɗan. Matuƙar lokacin magariba ya shiga kawai sai a kira sallar magariba, sai a tashi a yi iƙama, ana idar da sallar magariba sai a tashi a yi iƙama, sai a yi sallar isha, shikenan sai kuma a tafi gida. To da za a ce kuma mun idar da sallar ishan kenan sai kuma ruwa ya goce yadda ba za mu iya fita masallaci ba fa, sai muka zauna a masallaci har lokacin isha ya zo ya yi, babu sakewa a kanmu, babu ramuwa a kanmu, sallar mu ta riga ta yi ta wuce insha Allah. Sai dai kawai an gama ruwa kowa ya wuce tafi gidan shi. Jama'ar musulmi mun gane wannan da kyau ko? Haka kai kuma da a ce zaka je ka yi sallar magariba, misali a ce daga Sabon Garin Zaria sai ka iso nan Muciya, ka zo sai ka samu ab ga mutanen Muciya har sun yi sallar magariba sun tashi za su haɗe ta da isha, a halin kai kuma a Sabon Gari kayo magariba ne kawai, kana zuwa sai ka shiga ai isha da kai, sai ku gudu ku tafi gida tare. Ya halatta, duk wannan sunna ta yi sassauci ainihin akai. To kamar yadda ka ji ruwan sama ɗin nan, duhu, caɓi, tsoron wani abu da zai iya biyo baya, kwatankwacin irin yadda gwamnati take sa doka in an yi rikici ko an yi juyin mulki a ce ainihin ƙarfe 7 daidai to ka a sake ganin wani a waje, sai kuka zo sai kuka tashi za ku yi sallah. Kar ku ce to tunda haka ne bari mu yi sallar nan ta ainihin magariba kuma a tafi gida kowa ya sallar isha a gida, a'a. Ko kuma a ce ko da tsiya ko da arziki sai an dawo an yi sallar ainihin isha daidai lokacinta. Duk wannan ba sunna ba ne. Sunna shine sai ku haɗa sallar magariba ɗin da sallar isha a wannan farkon lokaci. Me yasa? Saboda tsoron za a turo sojoji da za su zo su wulaƙanta ku. Shikenan kuna idar da wannan sallar magariba da isha a lokaci guda sai kowa ya shiga gida. Haka iska. To duk waɗannan abubuwan me yawan ana faɗi kai kana rayuwa a wasu ƙasashe waɗanda babu irin waɗannan larurorin sai ka gaza fahimta. To wannan shi ake kira gidadanci a cikin rayuwa. Shine kai abin da kake gani ƙasar ku Najeriya ai ba a yin iskar da take hana kai da komowa. To ka tabbata ba gidaje, ma'ana kai ƙasar ku kaɗai ka sani, baka taɓa jin labarin wata ƙasar ba. Akwai ƙasar da sai a kwana 5 ane musu iska. Don haka su in suka tashi gini ba ma ya yiwuwa ai ginin nan da bulan ƙasa, bai yiwuwa ma ai ginin nan da bulan siminti, dutse ake sassaƙawa kawai ana gidaje, saboda duk irin ginin da aka yi da ko menene in iska ta zo za ta sukukuce shi ta watsar da shi. Don haka sai dai a samo injina a fafe dutse kawai, da haka suke gidajensu, ko kuma in ma har za a yi bulallukan sai dai a faffasa duwatsu, da haka za a yi ginin. Saboda me? Iska suke da ita mai ƙarfi wadda take jijjige komai. To irin wannan iskar tana ainihin halattar da su mutanen garin in suka san da ta taso fa to ba sauran kai da komowa, to sai su sauri su haɗe sallar azhar da la'asar. In kuma lokacin sallar magariba ne su haɗe sallar magariba da isha, yadda in suka shiga gidajensu suka kulle kuma sai ran da suka samu fitowa.
Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Zaka ji suna yin irin su a ƙasashen Bosnia, ƙasashen Armenia, ƙasashen Ingila, zaka ji ana Hurricane George da sauransu. Iska ce da za ta zo ta kashe mutane, ta karere falwaya, ta tura manya-manyan bishiyoyi. Iska ce mai ƙarfi matuƙa ƙwarai da gaske. To duk waɗannan an yi sassauci ainihin akan haka. Sannan kuma akwai aljam'u lil haja, shine halin buƙata ce, ba ruwa, ba iska, babu wani dalili, sai dai likita ne kai misali, za ka shiga ɗakin tiyata, za ka yi wa wani aiki wanda in ka fara aikin nan tun lokacin sallah azhar, ƙarshen ta sai rana ta faɗi za ka gama. To shari'ar musulunci ta yi maka sassauci akan sai ka ainihin yi sallar azhar, sai ka ainihin yi sallar la'asar haɗe, sai ka shiga ka fara aikin tiyatan nan har sai lokacin da ka gama sai ka fito. Yanzu aka tambaye ka me yasa ka haɗa sallah azhar da la'asar, sai ka ce alhaja, na samu kaina a halin yin buƙatar haka ne kawai. To wannan malamai sun tabbatar da cewa ya halatta, matuƙar dai ba wata ainihin ɗabi'a ce za ka ɗauka akan haka ba. To a nan ne kaɗan da yake wannan ita ce mas'ala ta ƙarshe, zan karanto mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akan haka daga sahabi Ibnu Mas'udin, a Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara mishi yarda. Wata ran aka ce an idar da sallar la'asar ya fara wa'azi, wa'azi ya wa'azi, lokacin sallar magariba malam ya ki tsayawa. Aka ci gaba da wa'azi lokacin isha ya malam ya ki tsayawa. Wani ya leko ya ce sallah sallah akar makallahu. Ibnu Abbas ya ce tafi ka bani wuri, mu zaka karanta, mu zaka sanar sunna, mu da muke sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gashi shine ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama az-zuhra wal asr jami'an bil Madina fi ghairi khawfin wala safarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya haɗa sallah azhar da la'asar a Madina, babu tsoro babu halin tafiya, yana zaune daren daƙam a Madina. Qala Abu Zubairi fasa'altu Sa'idan lima fa'ala zalika. Sai na tambayi wani malami mai suna Zubair, in ji ainihin wato Sa'id, in ji Abu Zubair mai riwaya. Qala sai ce sa'altu Ibn Abbas kama sa'altani, kamar yadda ka tambaye ni ma sai da na tambayi malami na Ibn Abbas. Fa qala sai ce arada Allah yuhrija ahadan min ummatihi. Manzo Allah ya haɗa sallah azhar da la'asar ne ba wai don saboda akwai buƙatar ruwa ko akwai tafiya ko akwai matsala, a'a, ya yi haka ne haka siddan don in wani cikin al'umma shi ya aikata kar a ga ya aikata laifi. Wato annabi ya yi haka ne don ya ba mu kafar ran da muka samu kanmu a halin kunci na buƙata sai mu iya ainihin haɗe wannan sallah ɗin. Wa anhu qala, haka dai shi Ibnu Abbas ya ce jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama baina adh-dhuhri wal 'asri wal maghribi wal isha'i bil Madina fi ghairi khawfin wala matarin. Ibnu Abbas ya ce manzon Allah ya hada sallah azhar da la'asar da magariba da isha a Madina, babu tsoro babu ruwan sama. Qila libni Abbas, sai aka ce wa Ibnu Abbas ma arada ila zalika, me kake ganin ya kai annabi ya haka, me yasa kake ganin annabi yake nufi da haka? A ce ba gaira ba sabab, babu ruwa ba tsoro ba iska ba tafiya ba komai, haka siddan a ƙiyin sallah azhar a bari sai la'asar ta yi kuma sannan a zo a haɗe a yi. Qala sai ce arada Allah yuhrija ummatahu, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aikata haka ne dan kai ya kuntata wa al'ummar shi. To shine manyan malaman musulunci da suka tashi fassara wannan hadisi sai suka fassara da cewa wannan ana nufin aljam'u lil haja, idan mutum ya samu kanshi a halin buƙata. To shine sai suka tafi suka yi ta misalai akai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya ce da za a samu wata mata mai sai da masa, waina ko gurasa, ta riga ta haɗa kullinta. To wannan Hausar mu Kanawa kenan da zage-zage, Sakkwatawa a wurinsu wannan kalmar lahani ce. Kullu za a ce a ƙasa Sokoto. To kullu ta haɗa kullunta za ta yi waina, sai ta ga in ta tsaya sallah a zahar kullun nan zai kumbura, ta sake ci gaba da aikinta bayan azahar, ta sake tsayawa la'asar, kullunta zai kumbura. Sai Ibnu Taymiyya ya ce to tun farko sai ta ci gaba da tuyar wainarta, misali tun 12 rana ne, tun 11 rana har zuwa ƙarfe 3 na rana. In ta gama tuyar ta fas, sai ta ainihin yi wanka, sai ta ci gaba da ainihin sallah azhar da la'asar. Yanzu ta yi jam'u ta'khirin kenan, ta jinkirtar da azhar ta kai ta lokacin la'asar. Sai suka ce amma fa ba wai ta ɗauka kuma tunda haka ne to kullum haka za ta yi ba, a'a, Sai ta rinka kirda don lokacin da ya kamata ta yi sana'ar ta daban wanda ba zai takura sallar ta ba. Amma in ta samu kanta a ce yau za a yi wata walima ne, sai aka ce hajiya mai waina ga wata kwangilar waina kimana, sai aka ce to an yi mata sassauci, kaga munasaba ce, dalili ne ya kawo. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To aka ce ya halatta akan haka. To shine in muka taho a zamani irin yanzu haka, ɗalibai da ke jami'o'i da waɗanda suke polytechnics da waɗanda suke colleges of education da sauransu, sai ka ga malami ya zo ya sanya muku lacca ƙarfe nawa? Sai sa muku lacca wai tun ƙarfe 2, wai ba za a fita ba sai ƙarfe 7 na magariba. Ko dai ya zama musulmi ne shegantaka ce kawai, ko ya zama arne ne kawai faɗa ne da addini. To ɗaliban kuma sai zan ga alhamasatu diniya, religious zeal, suna da kishin addini, amma ga ɗan banzan jahilci tare da su. Don haka sai su je sai su zanga-zanga, sai a kore su a makarantar. Madadin su ga yaya sunna ta ce, da malamin ya ce lacca ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 7, sai su ce shikenan. Ƙarfe 1 na yi sai su yi sallah azhar da la'asar. Sun yi jam'u taqdimin kenan, la'asar ɗin lokacin ta bai ba sai su jawo ta, sai su shiga ɗakin lacca ko ɗakin jarabawa, a ci gaba da lacca ko jarabawa. Ƙarfe 7 in aka fito kuma sai su yi sallar su ta magariba, isha kuma in ta sai su. Jama'a mun gane? Ko kuma malami ya ce zai sa muku lacca ƙarfe 8 na dare zuwa 11 na dare, to ƙarfe 7 sai ku yi magariba da isha, sai ku shiga lacca ƙarfe 8, shikenan ana fitowa sai kowa ya je kwanta ya bacci. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To kaga duk wannan aljam'u lil haja kenan, buƙata ce ta kai ku ga yin haka, shi yasa sai ku aikata haka, shikenan al'amari sai ainihin ya tafi a daidai a cikin sunna. To shine yanzu za mu ɗauko daga manyan malaman fiqhu da hadisi. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullahu, al-imam an-Nawawi Allah ya ji kanshi ya faɗi fi sharhi Muslim, a cikin sharhin Sahihu Muslim ya ce: ذهب جماعة من الأئمة إلى جواز الجمع في الحضر للحاجة لمن لا يتخذه عادة. An samu manya daga cikin limaman fiqihun musulunci sun tafi akan cewa ya halatta a haɗe ainihin sallah a halin zaman gida in dai wata buƙata ce ta taso, amma fa ba ga wanda zai ɗauki abin ya zama al'ada kullum ya rinƙa yi ba. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Ka ce yau ka tasa wata harka a gaba, don haka ba za ka samu yin sallah azhar a yanzu ba sai lokacin sallar la'asar, sai ka haɗa azhar da la'asar, tunda ba ka mai da abin ɗabi'a ka ba ne. Aka ce an samu manya daga cikin limamai sun yarda da haka. To ma ko limamai ba su yarda da haka ba, tunda manzo Allah yarda da haka, ai magana ta ƙare. Domin shi hadisin manzo Allah ai ba ɗariƙa ba ce. Ɗariƙa ce in ka ga abu aka ce zikiri ba za ka yi ba sai wani malami ya baka, ya ce to yi kafa kaza, yi kaza, yi kaza. Amma Alƙur'ani da zarar ka karanta har ka fahimci me yake nufi, sunna ka karanta har ka fahimci me take nufi, ba abin da ya rage sai aiki, ba sai ka lalibi waye taɓa aiki da wannan aya ba, waye taɓa aiki da wannan hadisi. Fiye da shekara 1000 al-Imam Shafi'i ya yi raddin wannan magana, ya ce wasu na cewa wai ba za a yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai in an samu wani da ya taɓa aiki da ita. Ya ce wannan ai ban kaura ne, ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hadisi ya zo musu kai sai su zabura sai su ci gaba da aiki da shi. Amma abin da ake cewa shine inda fassara da ba da ma'anar wata aya ko wani hadisi ne, shine ba a yadda kai da kanka ka kirkiro ba. Amma a ce misali wannan hadisin yanzu ka fahimci haƙiƙanin abin da yake nufi a yadda ya kamata a fahimce shi, sai aiki kawai. Shehi ya yadda, shehi bai yadda ba, limamin mazhabi ya yadda, limamin mazhabi bai yadda ba, shugaban ainihin kwamitin fatawa sun yadda, kwamitin fatawa ba su yadda ba, sarkin gargajiya ya yadda, limamin gari, duk waɗannan baki ɗaya ba a bakin komai ma suke ba, sahabbai ma ake magana. Da za a samu ga hadisin manzon Allah gar da gar, amma ba a taɓa jin wani sahabi da ya aiki da shi ba, wannan ba hujja ba ne, za ka yi aiki da shi. Ku karanta littafin Ar-Risala ta al-Imam Shafi'i, sai da ya shafi wajen shafi 5 yana tattake guri akan wannan matsalar. In baka da risala ta Imam Shafi'i, ɗauki muqaddimar littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna, ya ɗanyo bayani kaɗan inda ya ɗibo daga al-Imam Shafi'i. Amma in fahimta ce ta daga yadda zaka cire a cikin Alqur'ani da hadisi, shine sai kana da magabaci akan wannan fahimtar. Amma a ce ka fahimci daidai abin da ake nufi kaza ko, to kawai sai aiki. Shi yasa duk sanda aka tashi wata magana, kar ka ce a to yanzu waye aiki da irin wannan. A'a, wannan Imam Shafi'i ya ce tambaya ce ta ‘yan bid'a.
Sai dai kawai a ce wannan ya tabbata Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, to shikenan aiki kawai ya rage. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? To amma dai duk da haka, saboda mutane sun waye gari sun zama wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikuna. Mafi yawanci ba sa imani da Allah sai sun dan hada da wani joni. Duk inda ka ce sunna sunna, sai in ka dan kara wani malami, da ka ce wani malami sai ce to alhamdulillah. Duk wannan jinin ɗariƙa ne a jikinsu. Amma wanda ya zama samfarerar ɗan sunna ne, haihuwar uwa da uba, a sunna aka yi tarbiyyar shi, kawai da an ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, sai ya ce to dama mu abin da muke jira ke. To amma shine sai al-Imam an-Nawawi ya ce wa huwa qawl ibn Sirina wa ashhaba min ashabi Malik. Daga cikin manyan malamai an samu cikin malaman Imam Malik Muhammadu dan Sirina, malamin Imam Malik, ya yarda da haka. Sannan kuma daga cikin almajiran makarantar Imam Malik an samu Ibnu Ashhabu, shi ma ya yarda da haka. Wa hakahu al-Khattabi an al-Qaffali والشاشي الكبير من أصحاب الشافعي. Haka nan cikin kuma ainihin wato an samu al-Imam al-Khattabi ya ba da labarin cewa cikin almajiran al-Imam Shafi'i an samu wani babban malami mai suna al-Qaffal da kuma ainihin Ashashi babban, ma'ana Shafi'i yana da almajirai biyu, Ashashi as-Saghir da Ashashi al-Kabir. To an samu babban ya amince da wannan. Sannan haka kuma an Abi Ishaq al-Marwazi an jama'atin min ashabil hadisi, an samu al-Imamu Abu Ishaq al-Marwazi ya ba da labari cewa an samu manya daga cikin malaman hadisi sun amince da wannan. واختاره ابن المنذر، الإمام أبو بكر ابن المنذر يا ainihin zaɓi wannan magana kuma ya bakwai insha Allah. To alƙawari na biyu shine hukuncin haɗe sallah a musulunci, musamman yanzu muna cikin wani lokaci ne na damuna. Muka ce saboda larurar ruwan sama ko larurar tafiya ko larurar matsaloli makamantan haka ana ainihin iya haɗe sallah. To muna kan wata daga cikin ainihin wato rorin da ke iya sa a haɗa sallah, su ne aljam'u lil haja. Muka ce in buƙata ta kama za a iya haɗa sa a zahar da la'asar ko magariba da isha, ba ruwan sama, ba iska, ba tsoro, ba tashin hankali, ba tashina, ba komai, saboda sassauci ne kawai. Shine muka kawo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga sahabi Ibnu Abbasin, ya ce Annabi ya hada azhar da la'asar, magariba da isha, ba tsoro, ba ruwan sama, ba halin tafiya, babu ainihin wato wani hali dai na wata larura, kawai buƙata ce Annabi ya dubi za ta iya kama al'ummar shi sai sunnanta musu. Shine muka ce ɗalibai ne da waɗanda ainihin suke samun kansu a halin jarabawa ko lacca ko likitoci ko masu irin sana'o'in da suke da buƙatar kar su rinka kasabta ainihin lokacinsu, aka ce za su iya haɗe sallah azhar da la'asar lokaci yayi, za su iya haɗe sallah magariba da isha lokaci yayi, da gwargwadon buƙatar su. Aljam'u lil haja shine muke cikin bayani. To da muka kawo wannan shine muka kawo daga al-Imam an-Nawawi, yana sharhi ya ce an samu wasu jama'a daga cikin limaman fiqhu sun ce babu laifi za a iya ainihin haɗe sallah azhar da la'asar ana zaune a gida daren dakan, babu wata larura, sai dai in buƙata ta kama, amma da sharaɗin mutum ba zai mai da wannan tazan al'ada shi ba. Muka je ce wannan magana an samo ta daga Ibnu Sirina, daga Ashhabu, daga cikin almajiran Malik. Ma'ana Malik a cikin malaman shi akwai waɗanda suka amince da haka, a cikin almajiran makarantar shi akwai waɗanda suka amince a haka. In aka koma makarantar Shafi'i kuma an samu al-Imam al-Qaffal da Ashashil Kabir duk sun amince da haka. Har wa yau al-Imam Abu Ishaqa al-Marwazi ya ba da labari cewa an samu wasu da yawa daga malaman hadisi sun ce sun yarda da haka. Wa ikhtarahu Ibn al-Munzir, al-Imam Abubakar Ibn al-Munzir mai littafin al-Ijma' da littafin al-Ishraf ala madahib ahli al-ilmi, ya zaɓi wannan magana. Malam ya ce wa yu'ayyiduhu zahiru qawl Ibn Abbas, zahirin magana da Ibn Abbas a cikin hadisan da muka gabatar tana goyon bayan wannan magana cewa arada Allah yuhrija ummatahu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hada sallah azhar da la'asar ne da magariba da isha ba dan ko ba, dan in wani cikin al'ummar shi yayi kai ya shiga kunci ka a tsananta mishi. Falam yu'allilhu bi maradin wala ghairihi. Ibnu Abbas bai ka larurar rashin lafiya ko wata matsala ba, wallahu a'lamu, Allah shi yafi sanin daidai. Waɗannan bayanai na karanto su ne daga littafin Al-Wajiz fi fiqh sunnati wal kitab al-aziz na ainihin Dr. Abdul Azim Al-Badawi. A taƙaice jama'ar musulmi, kamar yadda ka ji wannan larurar, haka larurar rashin lafiya. Akwai mutumin da misali ko yana da farfadiya, sai ya zama in ya samu kanshi a halin sallah azhar To da wahala daidai lokacin la'asar kuma ya samu kanshi. To da ya ɗan samu lafiya daidai azahar ɗin nan ya farfaɗo, sai sallar shi ta azahar da la'asar. Zuwa la'asar kuma in ya samu kanshi a halin wannan larura ta buge shi, shikenan. In kuma bata buge shi ba, ya dai yi abin da yake yana ganin cewa ya ɗauke mishi wannan hali da ya shiga ciki, don haka ba sai ya sake maimaita sallah ta ainihin la'asar ɗin ba insha Allah a matsayin tilasci. To abin da muke cewa shine wannan aljam'u lil haja, a irin yadda musulmi suka samu kansu a halin kunci a yau, akwai buƙatar su tsaya su ƙware game da shi, saboda ba abu ne da ake cewa ka ɗauka al'adarka kullum kai ta haɗa sallah azhar da la'asar, magariba da isha ba, a'a, sai inda buƙata. Haka masu wa'azi, a ce an je lacca ne ya kama ba a samu damar tsayawa ba, sai a ainihin zarce, sai an kammala laccan nan tsaf, sannan sai kuma sai a zo sai a yi sallah azhar, sai a yi sallar la'asar. Shine abin da muka karanto, Ibnu Abbasin ya fara lacca, ya fara wa'azi tun bayan sallar la'asar har magariba, ba a yi magariba ba, har isha ba a yi isha ba, taurari suka fara fitowa. Kuma ka'ida in har taurari suka fara fitowa, ma'ana lokacin ma har ya kai 8:30 zuwa 9 kenan. Wani ya leƙo, akar makallahu, sallah sallah. Ibnu Abbas ya daka mai tsata, suka ba mu wuri, mu zaka karanta sunna annabi, mu da muke sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, mun zauna da annabi a Madina, ba ruwan sama, ba tsoro, ba iska, ba komai, annabi ya hada sallah azhar da la'asar. Me yasa ala gafata malai haka? Ai ce ai yayi ne dan kai kuntata al'umma shi. Ma'ana yanzu in aka samu muka samu kanmu a halin an fara ainihin wa'azi bayan la'asar, ba aka ga dacewar a ci gaba da wa'azin nan har zuwa lokacin sallar isha, shikenan daidai ƙarfe 8:30 sai a kira sallah, a yi magariba, a yi isha, an yi jam'u ta akhirin kenan. Gashi nan irin su ne ake a Muzdalifa, a haɗa sallah kaza da kaza, a zo a yi a Arfa, a haɗa sallah kaza da kaza. Duk waɗannan abubuwa ne da ake a Arafa. Ba ana haɗa sallah a zahar da la'asar ba, a haɗa sallah a zahar da la'asar a ainihin a Arafa, sai zama sallar la'asar sai a jawo ta, sai a yi ta tun lokacin azahar, sai a fara hawan Arafa. Muna faɗi da Hausa ne saboda Bahaushe haka yake cewa hawan Arafa. Sai a fara hawan Arafa. To can sai ya zama sanda za a sauka daga Arafa ɗin yamma ta yi, almuru ya yi. To sai kuma daga nan kuma ba za a yi sallan magariba ba, sai an je can wajen ƙarfe 9:30 ko 10, sai kuma a yi sallar magariba, sai a yi sallar isha. Nan kuma an yi jam'u ta'khirin kenan. Sallar magariba an ƙiyinta a lokacinta, an ja ta, an jinkirta ta har zuwa sallar la'asar. Duk ya zo cikin hadisan Bukhari, zuwa sallar isha afwan, ya zo cikin hadisan Bukhari da Muslim. To al'ummar musulmi, wannan shine hakikanin abin da muka yi yau kamar shekara 2 ko 3 da suka wuce a Kaduna, yayin da muka je wa'azi ainihin akan bid'a da illolinta a musulunci, a ainihin wato a gidan Sardauna, inda aka fi sani da ainihin Arewa House. Muka fara ainihin lacca, lacca te lacca, lokacin sallah azhar yayi, ba idar da ainihin lokacin sallah azhar yayi, lokacin sallah azhar yayi muka ki tsayawa, da lokacin sallah azhar yayi muka ci gaba da wa'azi. Can sai muka ga yanzu to ya kai lokacin da za a dakata da wa'azi, sai muka tsaya ma a nan ɗin, muna cikin wa'azin a nan Arewa House ɗin, sai muka tsaya muka yi cikakken bayani akan cewa ga dalilan da ke iya sawa a jinkirta sallah, duk muka kawo dalilai. Shikenan, da nufin in aka fita sai a haɗa azahar da la'asar, an yi jam'u ta akhirin kenan. To shikenan, wannan kaga buƙata ce ta kai mu, ba haka muke ba muna wa'azi, buƙata ce ta kai. Ana nan muka sake tafiya wata ran aka yi wa'azi kuma a masallacin Juma'a na Ahli Sunna na Barnawa, lokaci shi ma yayi buƙata ta kama har aka ce a jinkirta. To shi kenan fa sai yan jakan magori su Isa Waziri sai suka ɗauka, sai suka tafi suna ainihin lalata maganar, suna cewa ai ga malami har malami, ga karatu har karatu, amma ba aiki da karatun. Me yasa? Saboda lokacin sallah ya yaƙi tsayawa yi sallah. To yanzu don Allah wannan Isa Waziri, Isa Waziri, Musa Waziri, Musa Waziri ba shine ke jakan magori ba, Isa Waziri dai, Musa Waziri dai, ku dai bari haka. Jama'a mun gane ko? Kowa ya san shi, ko ba ku san mai jakan magori ba ne? Ai in aka ce haka gidan rediyo ai shine dai ko? Saboda haka suka je suka ɗauki magana suka lalata fahimtar mutane. To waɗannan abubuwa, waɗannan irin munafukan 'yan jarida da suke zuwa gidajen rediyo da jaridu suna ainihin ɗaukar rahotanni na ƙarya suna faɗi a kanmu, abin da muke cewa Ko dai Allah ya shiryar da su su rinka tsayawa suna jin abu daga bakin mu haƙiƙanin yadda yake, ko kuma in ba haka ba, abin da muke ce musu su tuna da cewa fa wa kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahmulu. In kai ne ɗan jarida yau a gidan rediyon, gobe ba kai ba ne. To ka tuna sanda za a ɗauke ka akan makara ɗin nan, ba ofishin gidan rediyo za a yi da kai ba, ina za a yi da kai? Makabarta za a yi da kai. Shine Aliyu ya ce wa kullu bunu unsa, duk ɗan da mace ta haifa, wa in tsalat salamatuhu, komai tsawon lafiyar shi, komai daren daɗewar shi, yauman, ya ce wata rana ka sa ido za ka ga ala alatin hadba'a, akan makara za ka gan shi mahamulu an ɗauko shi. A ran nan ba ofisi za a yi da shi ba. Duk wani rahoto na sharri na ƙarya da ya tattara, a ran nan sai an yi mishi tambaya a kai. To abin da muke cewa, ku ji tsoron Allah, kada wasu 'yan ƙungiya ko wasu 'yan ɗariƙu ko wasu 'yan masu abin da kuke so kawai su rinka amfani da ku, wallahi mutuncin ku zai zube. Ba haka aikin jarida yake ba gaba ɗaya. Aikin jarida aiki ne na musulunci. Aikin jarida ba wai aikin bature ba ne, a'a, aikin jarida aikin musulunci ne. Duk sahabban nan me suke yi? Ba aikin jarida ba ne? Ba rahotanni ba ne suke kawowa? Malaman hadisi manya-manya su Ibnu Hajar da sauransu duk ba aikin jarida ba ne? Shine a tace a gane labarin gaskiya daga labarin ƙarya. Ma'ana ka'idar ɗan jarida ba shi da cikakken ra'ayi akan wane, dan wane maƙiyin shi ne ko dan wane masoyin shi ne. Amma shi kenan sai ka tafi gidan rediyo, kaddara ka je ka faɗa. Yanzu Musa Waziri ya faɗi wannan magana wajen shekara nawa da ta wuce, shekara 2 ko 3. Gashi mu kuma za mu yi ta mishi raddi har sai ranar da ya dawo ya ƙarara ƙarara ya dawo ya nuna ƙarya ne abin da ya faɗa ɗin nan, domin abubuwan da ya je faɗa ba haka suke ba. Kuma ƙa'ida ita ce duk sanda ka faɗi abu da yake ba daidai ba, sai ka dawo ka bayyana mutane cewa kazan nan da ka faɗa can ƙarya kake, ba daidai ba ne, ga gaskiya yanzu, sannan ka tuba. In ko ba haka ba, Allah ya tsine maka albarka, ya ce mala'iku sun tsine maka albarka. Duk wanda ya tashi zai tsinuwa, Allah ya ce ya haɗa da kai. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna ulaika yal'anuhumullahu ko wa yal'anuhumul la'inuna illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Don haka ka ji ka'ida ya kai ɗan jarida, ka ji tsoron Allah akan abin da kake faɗi. Kafin kai suka akan da'awar mu, an samu iyayen gidanka Yahudawa sun yi suka akan da'awa, amma har yanzu da'awar tana nan tana haske kamar rana ta fito ƙarfe 7 na safe. Don haka baka isa baka kawo wani cikas ba ko kaɗan. Magana da zaka faɗa minti 5 ne, minti 10 ta wuce, mu kuma za mu saka a ƙasar tamu, mu kuma mu ta yaɗawa. Shi yasa da kai da iyayen gidanka, yan ƙungiya ne, shugabannin ƙungiya ne, shehunan ɗariƙa ne, zindiƙai ne, Yahudawa ne, fasikai ne suka ɗau nauyinka, oho, sai ku wayi gari kunyar duniya da lahira ta kan muku. Iyakar ainihin abin da muke cewa kenan. Amma dai in buƙata ta kama, in ma malikiyar kuke bi, domin 'yan gidan rediyo saboda munafunci, wai 'yan gidan rediyo malikiya suke bi, amma sai ka samu zindiki ya aske gemu, sai ka samu ya take wandon shi kamar ainihin tantabara, amma da an taba shi wai kuma a lokacin wai yana zaune ne ma wai yana shirin kare malikiya kuma, amma ga zindiki haɓar shi kamar dutsen guga, ta yi kwal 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 kwal, babu gashi ko fili. Jama'a mun gane wannan da kyau. Bayan malikiya ce mazhaba da tafi kowace zafi akan gemu, ko kaɗan suka ce ba dama ba sassauci, gemu saje hana ƙarya, gemun da ke ƙarƙashin haɓa suka ce tas in ka taɓa wani daga ciki ka aikata haramun. Ku karanta littafin bayani ainihin albid'a na Shehu Usmanu Dan Fodiyo da littafin shi Ihya'us Sunna. Amma sai ga wai mutum ya zo yana ta faɗa wai ya zo kara malikiya, amma kuma a lokacin ga gemun shi kwal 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 kwal. To wata malikiyar? Ga malikiya akan ka ka saba, ga wandan ka ka take shi. Shehu Usmanu a cikin Ihya'us Sunna yayi kakkausan magana game da duk mutumin da tufafin shi ya wuce idan kafa. Saboda haka ku daina yaudarar kanku, malaman kungiyoyi, ku ban mu da su, ku ban mu da su, mu mu gurje su saboda sun gurji sunna. Amma wallahi ba za ku iya ba, matsalar ta fi ƙarfin ku. Wallahi in kuka shiga, ku ne za mu zo mu ta ainihin tona asirin ku, muna nuna jahilcin ku da kuma wautar ku.
Dan menene kai ka je ka yi karatu, kai ka je ka karanta English, kai ka je ka karanta economics, kai ka je ka karanta kaza, kai wani malami zai zo ya ce maka ka je ka yi jawabi hadisi kaza bai inganta ba, wanda shi kanshi malamin bai san ka'idar da ake kira ma mustalahul hadisi ba. Inda zaka ce ma huwa ta'arifu ilmu mustalahul hadisi bai ma sani ba, amma wai zai ce maka wai hadisi bai inganta ba, kai kuma sai ka ɗauka sai ka je ka faɗa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka yan jarida ku ji tsoron Allah, mas'alar mu tafi ƙarfin ku wallahi. Ku ban mu da shehunnai ɗin nan na ɗariƙa da malaman ƙungiyoyi sai mu gurje su saboda sun gurji sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Don haka in aka ce ga mas'ala ta taso game da ruwan sama za a iya haɗa sallah. To dangane da irin waɗannan mas'alolin har ainihin wato wajen kiran sallah, in aka ce ga mu mun zo masallaci za mu yi sallah sai zan ruwa ya datse mu, yadda in muka zo kiran sallar a ce mun taru za mu yi sallar sai kuma ruwan ya datse mu. To in muka zo za mu kira sallah, shari'ar musulunci ta ba mu ɗayan abu biyu, ko dai a kira sallar tsaf ana gamawa sai kuma a ce ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihal, ku yi sallah a gida, ku yi sallah a gida, domin in ba ku faɗi haka ba to kuna cewa duk wanda ya ji kiran sallar nan dole ya zo, to kuma in ya zo kun cutar da shi. Ko kuma in kuka zo cikin kiran sallar sai ku ɗauke kalmomin hayya ala sala, hayya ala fala, sai ku kawo ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihal, shikenan sai a ci gaba da kiran sallah. Ma'ana kai da kaji ana cewa ala sallu fir rihal, to ana nufin ana ruwan sama ne ko iska ko wata guguwa da ba za ta baka damar fitowa ba. Sai ka ce to kakka ji sautin kiran sallah ya zama matsala gare ka, an ɗauke maka, ka yi sallah a gida, ka yi sallah a gida. Har sallar juma'a da ta samu sai da ainihin Ibnu Abbas ya sa aka yi haka, ya tsaya kusa da ladanin shi ranar juma'a, ladan na zuwa zai ce hayya ala sala, sai ce a'a, ka ce ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihal, jama'a ai sallah a gida, jama'a ai sallah a gida. Sai kuma mutane a'a, Ibnu Abbas kai ma kuma sabon addinin kuma malikiya fa yaya kuma, sai a'a, nan da nan sai ya ce jama'a na ga kuna kyamata ne, sabon abu na kawo. Ya ce wallahi wanda ya fi ni daraja ya aikata haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan duk suna cikin Bukhari da Muslim. Shi yasa ba yau ne aka fara gurzawa da irin mu ba, akwai yan al'ada, akwai yan gargajiya, akwai malikawan tuntuni suna nan, mu ma kuma tuntuni akwai mu. Don haka sira'i ne, ba wai yau ne wannan rikicin ba, a'a matsala ce wanda mu mun kafe alqur'ani da sunna a bisa manhajin salaf, su kuma sun ce alqur'ani da sunna a bisa manhajin khalaf. To don haka asalin hanya ɗaya ce, amma da ta taho sai ta rabu. To babu yadda za a yi, mu dai ba mu takura duk wani da ya ce ba zai aiki da qur'ani da sunna a bisa manhajin salaf cewa sai ya dawo manhajin mu ba. To mu kuma in aka ce za a takura mu sai mun bi wannan manhajin, na ɗaya dai tukuna wani abu ne wanda har abada ba zai yiwu ba, domin ko mun yi shi ba mu yi da zuciyarmu ba. Kaga ashe aikin banza ne. Ashe me ya kamata a tsaya a zauna a ga abin da muke yi ɗin nan daidai ne a karɓa, in ba daidai ba ne a nuna mana hujjoji na ilimi. Amma aka ce za a tankwara mu da ƙarfin tsiya, ‘ya'yanku da ke fashi da makami, da ‘ya'yanku da ke ɗiban ‘yan mata suna zuwa suna iskanci da su a GRA, da ‘ya'yanku da ke shan ƙwaya, kun iya tursasa su? Sai mu ‘ya'yan da kuka waye gari kawai kuka gan mu muka haɗu da ku akan titi, kuna da naɗin ku na gargajiya, muna da naɗin sunna, ku kuma kuna da carbin ku na bid'a, mu kuma muna riƙe da Qur'ani da sunna. Kawai sai ku ce za ku tankwara mu, ga ƴaƴan ku can na iskanci kun kasa tankwara su, suna fashi da makami suna iskanci a gari kun kasa tankwara su, sai ƴaƴan wasu da suka ce za su yi addini sai ku ce wai sai su bi irin addinin ku da kuka gada a wurin malaman ku da waliyan ku waɗanda ba musulunci suke bi irin wanda annabi ya zo da shi ba. Sai ku ce za ku tursasa mu mu bi addini irin iyayenku da kakanninku waɗanda maguzawa ne. Mu ma mun bar irin wannan hanyar ta iyayenmu da kakanninmu ne muka dawo kan Alkur'ani da sunna. Yaushe kuma za ku ce za ku tursasa mu akan haka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa wani abu ne wanda kuka ɗauko kanku, wallahi sai dai ku ɗauki fitinan nan ku yi ta iya ƙarshen rayuwarku. Da'awa kuma muna nan mu yaɗa ta da Hausa da Yarabanci da Inyamuranci da Kajanci da Katab da Fullanci da Barbarci da duk yaran duniya, a yaɗa a rediyo, a jarida, a intanet, a ko'ina sai an yaɗa. Ku kuma kashin ku ya bushe, domin ba ku da matasa irin waɗanda suke yaɗa ɗariƙa, suke yaɗa mazhaba, suke yaɗa cuta, suke yaɗa gargajiya. Mu.